Sashen Hausa na TV Neutron Radio Online za ku saurari labarai. Farko ga kanun labaran. Gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya aike da sunayen mutane takwas majalisar dokokin jihar don tantance su. Babban sifetan 'yan sanda ya ba wa kwamishinonin 'yan sandan jihohi 36 umarnin tabbatar da tsaro a faɗin jihar. Aƙalla mutane 41 ne suka rasa rayukansu sakamakon tashin gobara a wata majami'a. A yau muna 17 ga watan Muharram shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 15 ga watan Agustan shekarar 2022. Gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya aike da sunayen kwamishinoni guda takwas majalisar dokokin jihar don tantancewa. Shugaban majalisar dokoki ta jihar Kano, Injiniya Hamisu Ibrahim Cidari ne ya karanto wasiƙar da gwamnan ya aike wa majalisar a yau Litinin. Takardar mai ɗauke da sunayen kwamishinoni guda takwas wanda suka haɗar da Ibrahim Ɗan Asabe Gwarzo, Garba Yusuf Abubakar da Adamu Abdu Fanda, sai Yawo Abdullahi Yanshana tare da Sale Kausari da Yusuf Jibrin Riruwai da Abdulhamid Abdullahi Liman, sai Lamin Sani Zawiya. Yanzu haka dai majalisar ta buƙaci waɗanda aka tura sunayensu da su je majalisar ranar Litinin 22 ga watan Agustan wannan shekarar da muke ciki domin tantancewa. Aƙalla mutane 50 ne suka rasa rayukansu sakamakon ambaliyar ruwa a jihar Jigawa. Wannan na ƙunshe ne cikin sanarwa da shugaban agajin gaggawa ta SEMA Sani Yusuf ya fitar. Cikin sanarwar ya bayyana cewa gwamnati ta samar da sansanonin wucin gadi guda 11 domin kula da waɗanda ambaliyar ya shafa. Zuwa yanzu dai bayan asarar rayuka, aƙalla gidaje 237 aka yi asararsu a faɗin jihar. Jihar Jigawa na ɗaya daga cikin jihohin arewacin Najeriya da ke fama da matsalar ambaliyar ruwa. Hanyoyi na daga cikin abubuwan da al'umma ke buƙata musamman a lokacin da na damuna da muke ciki. Hakan ya sa wakilinmu Ahmad Salisu Bacirawa ya leƙa unguwar Tudun Rubuɗi da ke ƙaramar hukumar Ungogo don haɗa mana wannan rahoto.
Babu shakka shugaban al'umma shine mai yi musu hidima da irin abin da zai amfane su, musamman inganta musu muhalli. Sai dai kash, da yawa wasu shugabannin a wannan ƙarni sun zaɓi zama shugabannin neman suna ta hanyar bijiro da ayyukan baban giwa. Ga misali, ƙaramar hukumar Ungwaggo, wanda a kwanakin baya an sha nuna agogo inda aka yi gayya har da su gwaggo domin gangamin raba wasu babura da motocin hawa, ciki har da kamsiloli da 'yan kusa da fada. Hakika shugaban ƙaramar hukuma ya sha tafi domin mutane da yawa a lokacin sun ɗaga masa tuta, tare da tsammanin cewa ya gama aiki a Ungwaggo, ba sauran kwantan aiki, ashe jaraba na bayan gari.
Na su kuma 'yan acaɓan da suke ɗauko mu ba ma sa zuwa nan wajen, gashi za su yi maka tsada amma sai ka sha wahala kafin ka samu wanda zai ɗauko ka ya kawo ka nan. Da rabon waɗannan motocin da ya zo ya yi, babu shakka mutane mun fi buƙatar hanyar akan wannan rabon motoci da aka zo aka yi. Ga tawaga da muka ji labari cewa an ɗiba, mun ga hotuna a Facebook da social media akan cewa an ɗauki tawaga an tafi Dubai da tarin al'umma.
Domin kuwa tarin matsaloli na nan makara a ƙasa makil. Hakan ta sa ganin bayyanar waɗannan ajan jerin motoci da ciyaman Ungwaggo ya raba, mutane suka yi ca suke maganganu da sake nuna duniya irin waɗannan matsaloli da ke zama matsala tare da su, musamman ma rashin hanya.
Muna buƙatar ya zo da Allah ya taimaka mana gyaran titin nan, ko kuma ya ɗan taimaka akan wani abun nasa da 'yan unguwa, kuma a yi gyare-gyare wanda zai sa wurin ya ci gaba.
Musamman al'ummar unguwar Tudun Rubuɗi da ke yankin ƙaramar hukumar Ungwaggo. Mai sauraro, za ka sha mamaki.
Nan kuma babban sufetan 'yan sandan Najeriya Usman Baba Alƙali ya umarci kwamishinonin 'yan sandan jihohi 36 har da babban birnin tarayya Abuja da su ƙara tsauraran matakan tsaro asibitoci da kuma kare ma'aikatan gwamnati, wato ma'aikatan kiwon lafiya. Wannan kira na ƙunshe ne ta cikin sanarwar da mai magana da yawun rundunar 'yan sanda CSP Olumuyiwa Adejobi ya fitar. Sanarwar ta ce Usman Baba ya ba da umarnin ne a lokacin da yake bitar rahotannin al'amuran tsaro daga sassan ƙasar. Ya ce kwamishinonin jihohin su tabbatar da tsaro a makarantu da sauran gine-ginen gwamnati.
Shugaban ya kuma umarci kwamishinonin da su tabbatar da cewa wato a cigaba da gudanar da sintiri akai-akai domin tabbatar da tsaro a faɗin jihohin Najeriya. To masu kallon mu, kada ku shafa, kuna kallon labaran ne daga nan sashen Hausa na Neutron TV Radio Online. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin shafukan sada zumunta da sunar Neutron TV Radio Online. Sannan haka zalika za ku iya bayyana ra'ayoyinku kan labaran da muke kawo muku da ma sauran shirye-shiryen da muke ta kafafen sada zumunta namu.
Actions.
Ɗan takarar gwamnan jihar Katsina a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC, Dikko Umar Radda, ya bayyana abubuwan da gwamnatinsa za ta sa a gaba da zarar ya zama gwamnan jihar Katsina. Dikko ya bayyana hakan ne a lokacin da yake zantawa da manema labarai. Wakiliyarmu Halima Yusuf Dalha ta haɗa mana rahoto. To daga ƙetare kuwa, aƙalla mutane 41 ne suka rasa rayukansu yayin da mutane 45 suka jikkata sakamakon tashin wata gobara a wani coci da ke birnin Giza na ƙasar Masar. Rahotanni sun tabbatar da cewa gobarar ta tashi ne da misalin ƙarfe 9 na safe agogon ƙasar a lokacin da ake tsaka da gudanar da ibada. Duka-duka a nan muka ƙarshen labaran, sai dai kafin mu yi sallama ga muhimman kanin labaran da kuka saurara. Gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya aike da sunayen sabbin kwamishinoni guda takwas da Majalisar Dokokin Jihar domin tantancewa. Babban Sufeton 'Yan Sanda ya ba wa kwamishinonin 'yan sanda jihohi 36 umarnin tabbatar da tsaro a faɗin jihohi. Aƙalla mutane 41 ne suka rasa rayukansu sakamakon wani tashin gobara a ƙasar Masar. A madadin dukkan wanda suka taimaka don ganin labaran ya zo gare ku, musamman Sadiq Muhammad Fage, dukkanin ƙarshen jagoranci Muhammad Sunusi Jibrin. Ni da na karanto labaran, Ahmad Haisam, da ke cewa kasance da Neutron TV Radio Online.